Na yi masa jawabi cewa to ga Alkasim ya rasu, kuma jama'a sun ba da shawara a zo a yi sallah a fada. Don haka meye protocol na zuwa sallar gawa a fada? Sai ce protocol ɗin kawai shine na farko za a sanar da sarki malam, ko da a ce shi mai martaba zai samu samar fitowa ya halarci sallah. Na biyu, gawa in an zo da ita yanzu cikin masallaci ake higar da ita, an daina ajiye ta a gaban gidan sarki. Sai na ce to banda wannan fa? Sai ce akwai wasiya da ya bari na waɗanda za su mara sallah ko wanda zai mara sallah. Na ce ƙwarai da gaske. Yayansa Alhaji Gambo ya faɗa mun, ya faɗa musu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, cewa in ya rasu mutum na farko idan yana kusa zai mara sallah shine Malam Dakoro. Idan ba a samu Malam Dakoro a kusa ba, Malam Musa Adam mai hula. Idan ba a samu Malam Musa ba, ya ce Malam Albani ya mar sallah. Na ce don haka tunda Malam Dakoro yana kusa kuma shi ne mai gidanmu gaba ɗaya, don haka mun yarda shi zai mar sallah, har na gaya ma Malam Musa. Sai ce to shikenan, za a sanar da shi imam cewa lallai akwai wanda ya bar wasiya zai mar sallah. Domin ina faɗin wannan don ya zama ba da amsa dangane da wasu abubuwa da wasu ke ta magana. Mutum bai sanya aka yi al'amura ba sai je ta ɗorar da maganganun da ba suke shi kenan ba. Don haka muka yi ittifaki akan haka. Muka yi ittifaki akan haka ƙarfe 7 da kusan minti 40 da wani abu. Domin wani abin da zai burge ka, saboda mu mun iya wankan gawa na sunnar Annabi Muhammadu. Wallahi ko awa ɗaya ba mu yi a wankan sallar abin nan wankan gawar Alƙasima, dan babu komai a jikinsa sai alheri. Yadda ka san ka kira shi ya amsa, ba komai a jikinsa, bawan Allah. Don haka cikin mintuna 40 muka gama wanka, muka kimtsa shi, muka yi masa komai, bai kai awa ɗaya ba wallahi. Da haka da na kira muka tabbatar da haka, aka yarda da haka, shikenan. Sai na ce to bari in je gida in cire kayan jikina ni ma ne wanka, sannan sai in fito kuma mu wuce gurin sallar gawa. Na isa gida, na kimtsa, ina shirin fitowa sai ga kira. Ban san waye ba kuma ban san nambar ba, amma nambar tana nan akan waya na yanzu. Yana ɗaga kira muka gaisa da wanda ya kira ni. Sai ce kai ne Malam Albani? Na ce nan ne Malam Albani, in dai na Gombe ne. Sai ce to daga masallacin fadar sarkin Gombe ne, ka kira ɗaya daga cikin limaman masallaci ka ba su umarni cewa Malam Dakoro ne zai ja sallah. Na ce haka ne. Sai ce to na farko dai wannan ka'idar mu babu ita a fada ko masallacin fada, babu wannan ka'idar. Na biyu, Malam Dakoro ya fi ka kusanci da sarki, in shi yake so ya ja sallah shi ya kamata ya gaya wa sarki, ba kai ya kamata ka faɗa ba. Ina faɗin wannan tare da hujja mai ƙarfi, kuma ba na tsoron a kai ni ko gaban mala'ika Jibrilu ne akan wannan magana. Yes, ko gaban mala'ika Jibrilu wallahi ba na shakka a kai ni a kanta. Sai ce sannan ya za a yi ku zo gurin mutum kuma ku nuna kun fi shi karatu da ilimi? Na ce a'a. Na ce malam wai da Allah duk me ya kawo waɗannan maganganun ne? A'a, ka tsaya kawai, zan ga so in gaya maka abin da muka zartar ne. Na ce to ka banni ni ma ne bayani mana. A'a, ba wani bayani, mun zartar da cewa kawai limamin sarki ne zai yi wa gawa sallah. In kun ga za ku kawo a yi mata ku kawo, in kun ga ba za ku kawo ba ku bari kawai. Sai kashe waye shi, ko kuffan bai banda na ce ba. To rai na ɓaci, da zan bi shi, sai na ga karmi ta kace na ci, sai na bar shi. Sai na kira Alhaji Gambo yayan Alkasim, sai na ce masa to ku ne waliyan gawar Alkasim, ku ne yan uwan shi na jini, mu amintaka ne ta haɗa mu da shi da addini. To amma matsalar da muka samu dangane da sai sallar Alkasim fada, gaskiyar magana an samu matsala, za mu samu tangarɗa in muka kai sallar gawar Alkasim fada. To abin da za mu sarar shi ne mun sarar da wasiyar Alkasim, shi ya ayyana wanda za su yi masa sallah, to mu kuma wasiyarsa ba mu cika ba. Bin wasiyar Alkasim ba bin Alkasim ba ne, bin Annabi Muhammadu ne. Domin shi ya ce idan mutum ya bar wasiya, matuƙar ba ja'irar wasiya ba ce, a zartar masa da isa. Don haka in muka kai shi wani ya mara sallah ba wanda ya ayyana ba, mun ci amana shi tun a karan farko. Kuma wallahi bai kamata tun daga yanzu mu yi rayuwa da mutum ta alheri, ya rasu a cikin mu cikin alheri, ya bar wasiya kuma mu saba mishi ba. In muka yi haka ba mu yi adalci ba. Nace don haka shawara ta, Mu cire sallar Alƙasim daga gidan sarki, masallacin fadar sarki, mu kai shi specialist kamar yadda aka faɗa da farko. Alhaji Gambo ya ce, "Malam, kana da ikon ka yanke duk hukuncin da ka yanke akan gawar yayanmu, mun baka dama, duk abin da ka ce ayi ayi, mu ma mun yarda." Na ce to a kai shi can. Na kira Malam da Kwaro na gaya mishi, na kira Malam Musa na gaya mishi, kuma duk suka yi da cewa a kai specialist. Wannan shine abin da ya faru. Don haka muka sa 'yan Hizba da sauran bayan Allah cewa duk wanda aka gani a ƙofar sarki a ce masa an mai da sallar zuwa ina? Zuwa specialist. Alhamdulillah, kamar yadda fada ta cika da jama'a, haka specialist ta cika ba masakar tsinke. To abin a nan abin da nake so in isar shine, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da imani, ya sa sarki ya gama lafiya. Sarki, baka da matsala da al'ummar jihar Gombe, kuma kowa yana maka fatan alheri, kuma kana mutunta al'umma, kana mutunta malamai, kana mutunta addinin Musulunci. To amma sarki, ka sani wannan matsala ta damu al'ummar jihar Gombe. Akwai mutane da yawa da suke son su kawo gawawwakin 'yan uwansu ƙofar gidanka saboda mutumin arziki ne kai, ana son hulɗa da kai. To amma akwai wasu waɗanda suke ƙoƙarin rusa maka alkadari, suna yin abin da ba kai ka saka su ba. Mu mun san ba kai ka saka su ba, suna yin gaban kansu ba da sunanka ba. Saboda haka wannan abin in ya ci gaba, mai martaba sarki, baka ɗau mataki a kai ba, to muna tsoron abin da zai biyo baya na al'umma su fara kyamatar zuwa ƙofarka da nufin sallolin gawan keken yan uwansu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka sarki, wannan abu da ya faru mu ma ba mu ji daɗi ba, domin abin da ya faru daga baya mun ji sarki ya fito da tawagarsa shi ma akan ya fito za a yi sallar Alƙasim, domin Alƙasim mutumin sarki ne jama'a, mutumin sarki ne. To sai ya zama sarki da ya fito sai ga ba gawa, ya tambaya ya aka yi, aka ce masa lalle an ɗauki gawa an mai da ita specialist. Kaga sarki bai san hakikanin me ya faru ba, kuma ba shi ya saka a yi haka ba. To saboda haka shawarar da muke bayarwa, sarki, ka bawa shugabannin addini na masallacin ka doka cewa duk mutumin da ya rasu kuma ya bar wasiya cewa ga wanda zai mara sallah, to limaman ka sarki su yi haƙuri su bari wanda aka bar wa wasiya ya ja sallar wannan gawar. Su yi haƙuri. Ba mun fi su karatu ko ilimi ko sanin ya kamata ba ne, amma muna nema wa al'ummar jihar Gombe zaman lafiya ne da kwanciyar hankali da kuma ci gaba da hulɗa da kai a matsayinka na dattijan sarki irin albarka. Wannan shine saƙon da muke kai wa sarki. Na tabbata zai samu wannan labari, kuma na tabbata cewa zai fahimce mu kyakkyawar fahimta. Sannan su kuma malaman da suke tare da sarki daga cikin limamai da shauransu, Allah ya saka Malam Aliyu Hammari. Da na kira shi na ce masa to ga abin da ya faru, ya ce, "Malam, don Allah ku yi haƙuri," domin Aliyu Hammari malami ne kuma alƙali ne, ya san doka, ya san doka kuma ya san ilimi. Ni abokina ne, shi na'ibin sarki, kai kuma sirkinka ne. Saboda haka mutumin arziki ne sosai. Da na kira shi na ce ga abin da ya faru, don haka mun canza, ya ce, "Wallahi malam, sai ku yi haƙuri, ba haka muka so ba mu ma, amma abin da aka ce ba kai ne mai yanke shi ba, babu yadda za ka yi." Na ce haka ne. Ya ce, "Amma don Allah ku yi haƙuri." Na ce wallahi ba damuwa. To jama'a, wannan ya isa saƙon abin da ya faru. Kada wasu je su ce mun yi abu da gangan, an haramta wa wasu da yawa samun halartar sallar gawar Alƙasim. Ba haka ba ne, ga haƙiƙanin abin da ya faru. Kuma na ce muku tun daga nan duniya har lahira ba na tsoron a tsayi da ni akan wannan magana, tun daga nan duniya har lahira. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? Muna addu'a Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki imani, Allah ya ƙara masa kyakkyawar alaƙa da al'ummar jihar Gombe. Waɗanda suke irin wannan abun kuma suke nema su ɓata wa fada suna, kada Allah ya ba su nasara, domin abu ne wanda ba shi da daɗi tsakani da Allah. Saboda haka wannan a taƙaice jawabi na kenan. Muna mika ta'aziyar mu gaba ɗaya wannan masallaci, Allah ya jikan Alhaji Alkasim, abin da ya bari na zurriya a bayansa Allah ya albarkace su. Abubuwan alheri da darussa da wannan dattijo ya bar mana, Allah ya ba mu ikon aiki da su, domin ya bar darussa da yawa kamar yadda na faɗa, wanda wasu lokuta a cikin munasabobi za mu faɗi wasu alkhairansa, don wallahi faɗin alkhairan Alkasim a iya wannan zaman wallahi ba zai yiwu ba. Mutum ne wanda sai ka mu'amalance shi zaka san waye shi. Ban taɓa yin alaƙa da mutum mai karsashin addini Irin Alƙasim ba. Mun yi aikin umra da Alƙasim, amma wallahi duk ƙoƙari na sanda Alƙasim ya ƙure na a ibada. Alƙasim zai iya maka ɗawafi bakwai a lokaci ɗaya, wanda kuma duk ya je Ka'aba ya san yadda ake wahala a wajen ɗawafi, ya san ka yi biyu ma a take ba ka huta ba, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Ka yi ƙwaya biyu ba tare da ka huta ba, ba ƙaramin aiki ba ne. Amma Alƙasim zai iya yin ɗawafi a sama fa ba a ƙasa ba, wallahi ya yi ƙwaya bakwai bai huta ba. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya masa rahama. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, sai mai addu'a. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike Allah ya yafe mana. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم أنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك العلى من الجنة ونعوذ بك من النار.